Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko suna na Alhaji Aminu Ubala Funtuwa, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina akan abin da ya shafi ɓangaren kungiyoyi da magoya baya. Inda zan yi aiki ɓangaren kula da abin da ya shafi kungiyoyi na 'yan siyasa da kuma kungiyoyi na fararen hula.
To, kamar yadda ka bayyana, ita jihar Katsina tana da ƙungiyoyi daban-daban, kuma suna ba da gagarumar gudunmawa wajen tafiyar siyasa da ma al'amura na yau da kullum. Kawowa yanzu daga ba da wannan kujera, ko ka yi tunanin haɗa kan duka ƙungiyoyin a zauna a ga menene mafita ga ita jihar Katsina da kuma ita wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda?
Daga lokacin da aka mai girma gwamna ya amince man ya bani wannan kujera ta mataimaki na musamman akan abin da ya shafi harkar kungiyoyi da magoya baya, muka fara ba kungiyoyi dama su su gabatar da kansu, kuma ka rinka meeting meeting da su, kuma muka ba su ƙofa, muka zama very open to su, su rinka zuwa mu haɗu da su, mu ji ƙorafe ƙorafen su, kuma mu ga ta inda za mu shigo. Daga zuwa lokacin zuwa yanzu mun gana da ƙungiyoyi bila adadin, ba su da iyaka. Wasu kuma za su duk wani ƙungiyar da za ta ma yi program da mun gaya musu su inviting din mu, za mu je. Mun taka mun je garuruwa da yawa, mun ga irin ayyukan da suke, kuma mun rubuta report mun tura ma gwamnati. Kuma akwai mu kuma ta ɓangaren mu, duk da ba ka tambaye ni ba, akwai kuma tsare-tsare da muke da shi ɓangaren gwamnati na tallafa ma ƙungiyoyin, insha Allah.
To, kamar su in kai magana kungiyoyi, kamar yadda na bayyana, akwai kungiyoyi da dama, wasu kuma za ka ga gaba ɗaya ba su shafi siyasa ba, amma sun shafi al'amura na yau da kullum. Su ta yaya za a ga cewa an shigo da su?
Eh, kana magana su civil societies kenan. Shine nake gaya maka, mun ba da room, muka ce duk ƙungiyar da za ta yi wani abin a so a gani ko aikin ci gaban al'umma ko na tallafi, ta gayyace mu, ko za mu je mu gani. Akwai wata yarinya da take irin entrepreneur haka, programs na skills acquisition da take koya ma mata sana'o'i. Mun je mun ga abin da take yi, na mun rubuta ma gwamnati. Nan take muka ga abin da take wanda ya shahi rayuwar al'umma ne, mata na cikin gida, musamman matan aure ake koya ma yadda za su iya haɗa jakka, irin turaren wuta, irin man shafawa da irin man shampo da dai irin ƙananan abubuwa wanda kina zaune gidan mijinki za ki koya kuma ki rinka ɗan yi, kina samun ₦100, 200. Abin ya burge mu. So daga ɓangaren gwamnati muka ce nan take ma na ɗauki nauyin mutum 50 wanda next batch tana yi, batch by batch take yi, tana koya musu. Manyan mutane su Tarnan Katsina sun halarci wannan wurin. So muka je. To, irin wayannan programs ɗin kullum cikin zuwa magani muke yi, inda za mu ba da tallafi muna yi, inda kuma za mu rubuta ma gwamnati ko mu je mu gaya ma gwamna baki da baki, muna yin wannan.
Idan aka yi maganar kungiyoyi, akwai a yanzu haka kungiyoyi waɗanda suke a raye, akwai kuma waɗanda za ka ga cewa a da akwai su kuma suna da muhimmanci, sai dai kawowa yanzu babu su. Na sani cewa a can baya akwai irin kungiyoyi haka wanda zaka ga na taimakon kai da kai ne a unguwanni. Zaka ga cewa akwai irin waɗannan kungiyoyi waɗanda suke taimakawa wajen gyara unguwa ko gyaran kwata ko dai wani abu wanda ake ga cewa ya lalace, akwai buƙatar gyaran shi. Maimakon a jira sai gwamnati ta zo ta yi wannan abubuwan, to gwamnati su mutanen unguwa suna sa kungiyoyi wanda waɗannan kungiyoyi suna irin waɗannan aikace-aikace. Amma a yanzu mafi yawancin wannan kungiyoyi sun ɓace. Ko za ku yi tunanin farfaɗo da su?
Eh, to dama ce da mai girma gwamna zai ba mu dama. Ai muna da much interest kan ko lokacin da muka yi mun yi press conference, mun ga akwai cikin tsare-tsaren mu akwai magana muna da much interest kan aikin gayya. So aikin mun gaya mu mutane, musamman kungiyoyi, cewa su ma suna da damar da za su ba da gudunmawa wurin ci gaban al'umma su da yankinsu da ƙasarsu baki ɗaya, wurin irin abin da mutanen da suka rinƙa yi na a zo gada ta faɗi, a taru, a zo ana kiɗi, mutane su zo, matasa su zo, ana yi, ana motivating har a gama wannan aikin ba tare da naira gwamnati ba. Ya zo in gwamnatin ma za ta shigo daga baya, za ta zo ta ga abin da mutanen suka yi, ta recommending, ta ƙara musu akan abin da ya kamata ta yi. So wannan mun rubuta ma gwamnati, kuma in Allah da in gwamnati ta ba mu dama, tunda mu aiki muke ma gwamnati sai da interest aka ce mu je mu yi, so za mu shiga gaba, kuma in Allah da za mu bi garuruwa mu farfado da wannan aikin.
Mu engaging ɗin matasan su through ƙungiyoyin, mu ƙara tunasar da su, tunda mutane dama sun sani, mantawa akai. So za mu ɗan koma mu ƙara tuna musu abin, ko a rinka mu rinka yi din har ya zamanto abin ya dawo cikin zukatansu, a rinka yin abin da bai taka kara ya karya ba. Yanzu ai za ka gani abin gwanin ban haushi, za a gwamnati ta zo a cikin yanki ta yi musu borehole, an musu rijiyar burtsatsi, amma ka ga abin akan abin da bai yi wuce ₦2,000 ba, an zo ana kukan matsalar ruwa, wannan famfon ya lalace, kuma wai ba za a iya haɗin ₦10 10 ko ₦20 20 ba a gyara, ana jira gwamnati. Kai kaga an koma ana ƙoƙarin yin kukan rashin ruwa a wannan wurin. Wal kuma in ka je yanzu duk zaka je, in aka yi duk inda zaka je kana ga ana matsalar ruwan nan, zaka ƙirga irin borehole borehole da rijiyoyi na burtsatse ga sunan bila adadin a yankin sun zama scraps, kuma ba wani abu ba ne, dan gyaran da bai taka kara karya ba. So wannan in gwamnati ta ba mu dama da za mu yi amfani da ofis ɗinmu mu ci gaba da wayan mu mutane da kawuna through irin wancan aikin na gayya, a je a faɗakar da su, a nuna musu. To duk wannan abin ni gani ne a gani na is very easy, insha Allah.
Kamar yadda ka yi magana na dangane da wannan kungiyoyi, ka ce ku rubuta ma gwamnati ta ba ku dama. Na sani cewa gwamnatin Malam Dikko Umar Radda gwamnati ce wadda take kusa da al'umma, kuma gwamnati ce wadda take son ta ga cewa ta kyautata ma al'ummarta, kuma duk irin waɗannan abubuwan tana maraba da su. Baka ganin cewa baka wannan kujera kamar baka dama ne na aje ai waɗannan abubuwa?
Eh, gaskiya dama ce, tunda akwai program da muka je muka ga NDE suna yi na ba mutane skills, suna ba su training na irin sana'o'i daban-daban, kuma kyauta ne suke yi har tsawon wata 3. In mutum ya gama su ba shi certificate, har dan allowances ake dan badawa dan mutum ya je yana ko 2000 suke badawa monthly haka, ya an gama kuma a ba mutum certificate da sauransu. Sai abin ya birge ni, sai na ce to a ya kamata a ce mi partnership da su ND din. Na je muka rubuta ma takarda, direct coordinator na ND din takarda ma muka tura mushi, ya ba mu dama muka zo muka yi maganganu da shi, muka ce to mu ɓangaren gwamnati muna da ƙungiyoyi da suka zo suka kama mana aka hidimar siyasa da su, kuma yawancin ƙungiyoyin nan suna akwai 'yan kasuwa, akwai mutanen da ya kamata a ce a ɗan yi guiding ɗinsu su samu sana'an nan. Akwai wanda in suka ɗan samu ilimin sana'o'in za su taimaki kansu. So wasu yawanci wannan abin zai taimake zai ce to ya za muka ce to ga yanda muke so a yi. So muka zauna da shi muka yi tsari, ce to ga inda za su shigo su ma, ga inda gwamnati za ta shigo. Suka gaya mana capacity ɗinsu, suna iya accommodating 34 local government ɗin nan, suna da centers da sauransu. Na je na samu mai girma gwamna, na gaya ma mai girma gwamna. Nan take mai girma gwamna ya ce min to je ka samu so so person, ka ce ni na turo ka a jiya. So ina gaya ma yanzu wannan abin ya yi nisa, insha Allahu 2024 ɗin nan in Allah da mutum 2,800 za su amfana da wannan tsarin. Za a koya musu wannan sana'o'in. Gwamnatin jihar Katsina za ta ɗauɗauye ne su a koya musu wannan sana'o'in, kuma za mu zaƙulo a cikin irin ƙungiyoyin nan da muke da su, da waɗanda muke siyasa da su, da kuma waɗanda suke ayyukan nan da ci gaba. A nan za mu samu waɗannan adadin mutana in Allah ya su amfana da waɗannan, su koyi sana'o'in nan don su ma su dogara da kansu.
To wasu masu ba gwamna shawara din, idan aka sanya za ka ga cewa akwai wani a shiyar Funtuwa ko shiyar Daura, amma da ita shiyar Katsina din. Ita wannan kujera taka ta kewaye gaba ɗayan jihar Katsina ne? Idan kuma ta kewaye gaba ɗayan jihar Katsina, me wani tunani ne kake da shi abin da ya shafi shiyar Daura, ya shafi shiyar Funtuwa da kuma ma ita shiyar Katsina din kanta?
Eh to shine kamar da nake gaya maka yanzu, kaga mun ce muna da target, muna da program yanzu a hannunmu, wannan shi mai girma gwamna ya sa hale mana mu je mu haɗu da mu da NG ɗin da inda ya tura mu mu haɗu, mu je mu abu ɗaya a kawo mishi, kuma shi zai ba da dama a yi. To idan abin ya yi zama ready, kaga wannan ƙananan hukumomi 34 da kake magana da kuma zone zone guda uku, ai duka sun shiga cikin wannan beneficiaries ɗin. So a nan ne za mu shiga mu zaƙulo kowace local government, muna da list na ƙungiyoyi. So za mu bi Mu ba da, in za mu raba ne, misali in mutum goma goma ne za a yi, ƙananan hukumomi 34 su ba da wannan numbers din, za mu yi wannan. Idan ma koya ne in zone by zone zai abin da dai za mu tabbatar da cewa mun yi adalci, abin nan ya shahi 34 local government din ya zagaye ko ina ko ina dai sun samu amfanin shi insha Allah.
Wani lokaci idan aka yi magana gwamnati ko aka yi magana siyasa, duk inda kungiyoyi suka shigo za ka ga cewa wasu ƙungiyoyin kamar kungiyoyi ne na bogi, babu su, amma ana kirkiro su a samu wasu mutane su jagorance su dan kawai su riƙa tatsa wani abu daga gwamnati ko daga wajen 'yan siyasa. Ya za ku da irin waɗannan ƙungiyoyin waɗanda ake kafa su kawai don a nemi abin duniya da su?
To, ba za ka hana mutum ya yi da abin da yake so ya yi ba, amma mu dai muna da irin, mi zan ce maka, muna da gate. Yawa, wannan gate din in ka zo, in ma baka da gaskiya ba za ka shiga ba, sai dai ka koma da rashin gaskiyarka. So shine za mu bi mu tankaɗe. So tunda dai mu wannan gwamnatin dama ai ba gwamnati ba ce a wadda za a ɗauki kuɗi a ba. Wanda ma ke tunanin magana kuɗi, na san ya zuwa yanzu ma ya fara canza tunani, tunda wata gwamnati ce wanda Allah ya albarkace mu da wani jajirtaccen mutum wanda ya zo da tsare-tsare wa'anda da babu su ma. Tun kamun ka je ko ina ma an fara centralizing din magana kuɗi, an yi TSA ma. Kaga magana kuɗi ma ta zama an yi centralizing din ta wuri guda. So kaga magana kuɗi ma su rinka zararewa a ma'aikatu da yanda da ake yi da, kaga yanzu babu. In kuma ministry ce za a kowace ministry ma akwai agency agency sabbi da aka yi, wanda kuma an kawo mutane matasa professionals wanda suka san aikin, an sassa su don a tabbatar da cewa an yi aikin abin da ya kamata. So kamar abin da za a ke cewa kifi na ganin ka mai koma ne. So duk wanda ke tunanin wata rashin gaskiya ma, na san yanzu ya san cewa ba hanyar da zai yi wannan rashin gaskiya. So don haka mutane dama mun gaya musu tun ba ni ba kamar ni na zo na gaya mutane cewa a koma a yi tunanin abin da zai kawo ci gaba a al'umma. Magana ƙungiya magana ce ta ka kawo kai ma ka zo ka ba da gudunmawarka, ba wai kai personal interest ɗinka ba ko mi za ka samu. Kungiya dai mu mun sani ana yin ta ne don al'umma su amfana, don kai ma ka ba da gudunmawarka a society, a community da sauransu. So duk wanda ma ke tunanin cewa ƙungiya zai yi ta ne don ya zo ya samu wani kuɗi ko wani abu, ko ka ce mai ya bari ko baka ce mai ya bari ba, akwai lokacin da zai gane ma shirme ne yake. So don haka muna kira ga al'ummanmu mu mai da hankalinmu. Ita gudunmawa ba dole sai gwamna ko shugaban kasa ko chairman bai na local government ke iya ba da ta. Ni ma da nake cikin mutane nake da wata yar basira ko yar baiwa ko ya take wadda zan iya ba da umarni ko in ce ayi kaza, ni ma ina iya ba da gudunmawa ta hanyar irin kafa ƙungiyar mu haɗu mu biyar ko shidda mu ɗan yi wani abin da mutane za su amfana su ce Allah ya sa albarka, Allah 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 ya shi albarka. To wannan abun shi ma ci gaba ne a cikin al'umma.
Muna magana abin da ya shafi mutanen karkara, za ka ga cewa akwai da yawa waɗanda a cikin karkara suke, wasu ma sai an wayar masu da kan sun san muhimmancin ƙungiyar sannan su yi ƙungiyar kuma su zo su amfani gwamnati su amfani kansu. Yaya za ku yi ku shigo da irin mutanen karkara a cikin ita wannan hidima?
To insha Allahu za mu nema mai girma gwamna ya sa hale mana mu rinka shiga lungu da saƙo muna yin wannan introducing din wannan aikin na gayya. Through wannan aikin gayya za mu yi reaching din irin su mutanen da kake magana, musamman na karkara, tunda ai su ke da buƙatar aikin gayya dama kan shi suke, za dai a gwada musu ne. Kuma wannan dama ce wadda ita ma mu ma in muka je za mu ga wani abu kuma za mu yi reporting back to gwamnati cewa mutanen nan ranka ya ga abin da suke ciki, ga abin da suke ciki, ya kamata suna buƙatar hanya wuri kaza da ta tashi da kaza zuwa kaza, amfanin gonar su maybe kila sun tsallake ruwa ko gada ta ko wani abu wanda za su iya yi, ga iya limitation ɗin wanda za su iya yi. Mu kuma ɓangaren gwamnati a ƙara musu ƙaimi ko kuma a tura ma'aikata ya su kama musu a ida musu wani abu da suka fara. So wannan in Allah ya so ya da turu wannan nan ma za mu ƙara mu samu mai reaching ɗin irin waɗannan mutanen.